Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. A yau kamar ko da yaushe muna cikin littafin nan ne 'Yar Jami'a wallafar Limat Pinky. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan masu sauraron mu ba su shagala ba, mun tsaya ne inda ake ɗaukar ruwa rana a kan tsakanin Kamal da amaryarsa, sannan kuma can ɓangaren su Sadiq an sha biki an shagalgale. Fina kuma tana can cikin wani hali sakamakon sakin da mijinta ya mata. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a yau. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da ni. Nan faɗa ya kaure a first night ɗin ango da amarya, amarya kuwa ta sha tsunguli da yakushi, ta sha naushi, ya ɓadda mata kama sai da suka gaji don kansu suka bari don ba cewa aka yi su bari ba. Sadiq ya sha mamakin samun Ma'u a cikakkiyar budurwa, ya yi kuka, ya yi takaicin sharrin da ya mata a baya, ya haɗa ta da mahaifinta. Da safe ko yana kuka yana roƙon ya ba ta haƙuri tare da neman gafararta. Ita ko kunya duk ya kama ta kamar ta nutse ƙasa. Bai bar mata kukan ba sai da ta ce ta yafe masa, dama bata riƙe shi a rai ba. Can cikin baccinta ta jiyo ringing ɗin wayarta, lalubo wayar ta yi idonta a rufe ta ɗauko wayar. Daidai lokacin ta katse, tsaki ta ja ta ci gaba da bacci cike da takaici ko waye mai kiranta yanzu ƙarfe 3 oho, don ko duba waye bata yi ba. Wayan ƙara ruri ta yi ta ɗauka, buɗe idonta ta yi ba tare da ta kula da namba ko na waye ba, ta ɗauka ta kara a kunnenta ta yi shiru, shi ma daga ɓangaren shi shiru ya yi, gaban shi na tsananin bugu. Ya ma rasa san me zai ce mata, ya rasa da wani kalma zai fara. Dogon tsaki ta ja ta katse kiran ta yi tare da sa wayar a plane mode ta ci gaba da baccinta. Shi ko rinka kira yake yana ji a kashe, duk kayan bayan minti 5 sai ya kira ya ji a kashe, hankalin shi ƙara tashi bai san sanda ya fashe da matsanancin kuka ba. Kausar ko Allah Allah take safiya ta waye ta je wajen boka a maida mata shi raƙumi da akala, ko tsinke ta aje ta ce kar ya ƙetare ba zai ƙetare ba. Ko uwarsa sai ta raba shi da shi, ta yi alƙawarin sai ta maida shi abin kwatance a rayuwar shi. Ba ita ya wulaƙanta ba, yanda ta ga rana haka ta ga dare. Kamal kuwa rubuta ma Fina saƙo ya tura mata, duk da haka bai daina gwada lambar ta ba ko zai shiga. Tun ƙarfe 6 ya rubuta dogon leta ya je ɗakin da ya bar Kausar ya wurga mata ya ce, Allah ya isa Kausar. Kin raba ni da matata mai sona, gashi nan na sake ki saki uku. Na datse duk wata igiyar aure da ke tsakanina da ke, Allah ya saka min don ba zan iya zaman aure da ke ba. Ki shafa min cutar zamani, Allah kaɗai ya san yawan mazan da kika yi tarayya da su a rayuwarki. Tun da ya fara magana Kausar ke kallon shi, tun da ya ambaci saki ta ɗaura hannu a kai ta fasa ihu ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka maida shi ɗaya ko biyu, wallahi zan gaya ma gaskiya ka janye sakin nan na shiga uku shi kenan za a ci gaba da ƙirga min aure na. Daga kafaɗarsa ya ce, ke kika sani, abu ɗaya zan ƙara faɗa miki shine kar ki wuce 7 a gidan nan, ki haɗa kaya ki bar min gida, in ba haka ba ki haɗu da wulaƙanci kala-kala. Yana gama magana ya sa kai ya fice kamar zai fashe da kuka don takaici. Bata farka bacci ba sai ƙarfe 8, kasancewar tana fashin sallah, sai da ta yi wanka ta yi break kafin ta kunna waya. Ko 2 minutes ba a yi ba sai ga saƙo ya shigo, kafin ta duba kira na biyo baya. Bin namba ta da kallo don ko a mafarki ta ga namba nan ta san na waye, don tuni ta goge komi nashi a wayanta. Hatta hoton da ta da shi ta goge. Tsira ma wayar ido ta yi har ta katse kafin ta duba message ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na san ni mai laifi ne a wajenki, don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi ba ni na rubuta miki saki ba, Kausar ce ta rubuta ta tura. Don Allah ki yafe min ki dawo ɗakinki mu ci gaba da zaman aurenmu cikin aminci da ƙauna. Nafisa na dawo da ke yanzu kina matsayin matata, na san hakkinki ba zai taɓa bari na ba. Zai ta bibiya ta har sai kin yafe min. I love you matata. Daga mijinki na nan duniya da lahira Kamal.
Tana gama karantawa ta ja tsaki, ta goge message ɗin, ta kashe wayar, ta sa a jaka. Tun kafin 7 Kausar ta bar gidan Kamal ta nufi tashan mota, ta rasa ma mota ina za ta hau, don ita ta je gida bata san me za ta ce ma iyayenta ba. Me ma ya sa aka sake ta a daren aurensu? Sai da ta kai 12 kafin ta sadakar ta hau motar zuwa garinsu, hankalinta duk a tashe. Kamal ko ɓangaren Fina ya nufa, wanda rabon da ya shiga har ya manta. Sai yau ya buɗe, duk ya yi ƙura, don ko hutu aka yi Fina a Kebbi take tsayawa, bata dawowa Sokoto, sai dai ya je can ya same ta. Cire rigar shi yayi, ya fara tiƙan aiki, sai da ya share komi ya gyara kafin ya kwanta yana hutawa cike da tunanin matar shi Fina. Fina ko ta je ta samu Anti Hauwa da maganar da kuma Kamal ya zo mata da shi bayan ya sake ta da kwana 6. Anti ta ce mata tabbas ta maidu, sai dai in ba ta son zama da shi ta kai shi kotu, alƙali ya tsinke igiyan auren da suka rage. Amma ta je ta yi tunani. Anti sai ba ta shawarwari take yi, sai yamma sosai ta bar gidan anti ta wuce gidan mamanta ta duba jikinta ta wuce. Kamal sai neman nambar ta yake amma a kashe, ji yake kamar ya tashi ya tafi Kebbi da yamma don ya ganta ya bata haƙuri, yanzu bai da buri kamar ya sa Fina a idonsa. Ɓangaren Sadiq da Ma'uko zaman lafiya da tattalin junansu shine burinsu. Salim ko ya shiga gida ya ba mahaifiyar Fauza haƙuri kuma ya ce yana so ya aure ta. Mama ta ji daɗi sosai, nan ta mai kwatancin family house ɗin su Fauza ya je don ya gana da kawunta. Hakan ko aka ya je ya magana da magabatansa, suka yanke ranar da za su je gidan su Fauza. Yanzu Salim kullum yana gidan su Fauza don kar wani ya zo mai wajen mata. Me nake gani haka ke da jiya aka kai ki ɗaki 'yan biki ba su gama watsewa ba, me kika zo yi da akwati? Uban ma me ya kawo ki, me kika yi mai har ya dake ki haka ya canja miki kama? Mahaifin Kausar ne ke mata wannan tambayoyin, kuka ta fashe da shi ta sake akwatin ta faɗa ɗaki. Mamanta bin bayanta ta tana tambayar ta lafiya. Face majina ta yi da salɓin zani ta ce, Kamal ya sake ni, wai ni ba budurwa ba ce, ya kama ni da duka duk cikin dare har asuba, kuma ya bani saki har uku. Cikin kuka take magana, wallahi Kausar ƙarya kike, da laifin da ya fi wannan da kika yi mai, shi yasa ya yanke ɗanyen hukunci haka a kanki, amma bari in kira shi in ji ba a san da ya sa ya sake ki. Mahaifinta ke magana a zafafe, ɗaga waya ya kira Kamal ya tambaye shi me ya haɗa shi da Kausar. Kamal ya zayyana masa komai, kunya duk ya rufe babanta, ya bashi haƙuri ya kashe wayar. Tun da ya kashe wayar ya fara sa ƙafa yana taka Kausar yana duka ƙafa da hannu. Da ƙyar mutane suka ƙwace ta, ya ce kuma sai ta bar mai gidan shi don shi bai taɓa zina ba, ba zai zauna da mazinaciya ba. Da ƙyar yayyin shi suka shawo kansa, ya haƙura ta zauna mai a gida amma da sharaɗin ta bar jami'a har abada. Fitowarta kenan daga exam hall, duk ta gaji ta yi laushi ga yunwa kamar zai nannaɗe ta, da ƙyar take tafiya har juwa take gani. Tun da ya ga tahowarta ya fito daga mota ya nufe ta, ita sam bata kula da shi ba, Allah Allah take ta isa hostel ta samu abin da za ta ɗan ci kafin ta girka. Allah ya sa Mary ta riga da komawa ta yi girki. Ba tsammani ta ji an rungumo ta, a wani firgice take kallon shi, buɗe limsashin idanuwanta tana kallon shi, ranta ne ya yi mugun ɓaci. Ya yi ta sa hannu ta falla masa mari, amma hakan bai sa shi ya sake ta ba, illa murmushi ya ƙara sake mata yana ƙoƙarin haɗa bakinsu, ƙoƙarin ture shi take yana ƙara cakumarta. Duk kunya ya rufe, ga mutane har hankalinsu ya dawo kansu. Kamal lafiya? Ka sake ni, ba na son abin nan, cikin tsawa ta masa magana. Jikinsa a sanyaye ya sake ta, ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa ya haɗa hannun shi biyu alamar roƙo. Kaucewa ta ta fara tafiya da sauri ya je ya riƙo ta gamgam, cikin raunanniyar murya ya ce, ki yi haƙuri ki yafe min matata, don Allah ki yafe min, ya ƙarashe magana kamar zai fashe da kuka. Dafa goshinta ta yi da yake sara mata, ta wani ƙara haɗa rai ta ce, sake ni na ce ma, cikin ɗaga murya. Khalid ne ya ƙaraso wajen sabida mutane sun taru sosai, kowa na kallon su, duk a tunaninsu saurayinta ne, wasu har ɗauke suke a waya. Ya dubi Fina ya ce, Fina, waye wannan? Kafin Fina ta amsa Kamal ya yi caraf ya ce, ni mijinta ne, don Allah ka roƙar min ita. Ta yi haƙuri ta yafe min, na ɗauki laifina na ba ta haƙuri.
Khalid sai da gaban shi ya faɗi ganin mijin Fina. "Kamal, ka sake ni na ce ma ko?" Ta ƙara maimaitawa ranta haɗe. Khalid ne ya dubi Kamal ya ce, "Bawan Allah, ɗan sake ta kaji, abi a hankali, komi ɗan haƙuri ne." Kamal sakin Fina ya yi daidai lokacin Mary ta ƙaraso cike da mamaki take kallon Kamal, ta kalli Fina da ta yi kinkini da rai kamar ta fashe. Khalid kallon Fina ya yi ya ce, "Mu ƙarasa hostel ɗinku mu yi magana, nan idon mutane ya yi yawa." Fina gaba ta yi tun kafin ya ƙarasa maganan shi, binta suka yi a baya. Ko kafin su isa ta haɗa ruwan Lipton tana zaune tana sha, suka shigo suka zazzauna. Khalid kallon Fina wanda ko kallon su bata yi ba ya ce, "Nafisa, a matsayina na malaminki Fina, ba na son in ji sirrinki da mijinki, ki duba girman Allah ki yi haƙuri ki yafe masa, kar ki manta mu ma muna ma Allah laifi ya yafe mana, ki yi tunanin laifi nawa kika yi ma Ubangiji, kika kuma koma kika roƙe shi gafara ya yafe miki. Ke ma don haka ina mai baki shawara da ki yafe ma mijinki ku dawo kamar da." Shiru tai tai banza da shi yayin da hawaye na bin idonta in ta tuna cin amanar da ta yi da shi kuma yi mata, tuno cin amanarsa da ta yi shi ma. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Na yafe mai, na amince zan koma." Murmushi Khalid ya yi kafin ya ce, "Ko ke fa, amma da kin tsaya kina tara ma kanku mutane." Cike da ƙarfin hali yake magana don a ɗan zaman da suka yi da Fina ya kama fa tsananin santa, baya so ya ga wani ya raɓe ta. Sallama ya musu. Jiki a sanye ya fice, Fina da kallon tasbihi don ta san kishin Pro Khalid in ya ganta da maza course mate ɗinta, marinta ne kawai baya yi, faɗa ko kamar ya cire baki. Kamal jikin shi har rawa yake ya dawo kusa da matar shi ya rungumo ta yana ajiyar zuciya. Tun daga wannan lokacin Kamal da Fina suka shirya, har ya je ya ba ma anti haƙuri don ta gaya mai, bata gaya ma kowa ba sai anti, don kar labari ya je kunnen mama hawan jininta ya ƙara tashi. Anti ta musu faɗa sosai, haka ya je ya duba mama, ganin su tare sau farin ciki take, yanzu zaman su ya fi na da nuna kulawa da shaƙuwa. Duk tattalin junan da suke yi Kamal bai taɓa faɗa mata ya rabu da Kausar ba. Ko ganinta a makaranta ta daina yi, gashi har sun shiga final year ɗinsu. Yanzu ta bar hostel, gida ya kama mata a wajen makaranta, ya sa mata komi, ya saya mata ƙaramar mota take zuwa. Tun lokacin da Khalid ga shiryarta da Kamal bai ƙara neman ta ba, bai ƙara bibiyar ta ba, iyakan shi da ita a class yana taimaka mata sosai wajen karatunta, in bata gane ba tana tambayar shi ya koya mata. Abota sosai ta ƙulli tsakanin Kamal da Khalid. Bayan wasu shekaru ɓangaren Fauza sun yi aure tsakaninta da Salim, Khadija ma ta yi aure, Fauza ta haifi ɗa namiji mai suna Sa'id. Suna zaman lafiya ita da Salim duk da zo mu zauna zo mu saɓa, amma ba a jin kansu. Ɓangaren Ma'uma zaman lafiya, sun haifi ‘yarsu mace mai suna Basma. Burin kowanne ɗaya ya faranta ma ɗan uwan shi. Kaka mai zogale Allah ya amsa abinsa a can Makka inda Sadiq ya biya mata hajji, a can Allah ya amshi abinsa. Sufina an kammala makaranta, yanzu sai kula da miji, duk inda za shi suna tare. Ba sa nesa da juna, haihuwa ne dai shiru don matsalar daga wajen Kamal yake, kuma ta ji ta gani za ta zauna da mijinta don tana ƙaunar shi. Dan da ya ce zai sawwaƙe mata don ta je ta auri wanda ta ga ɗanta da ita ma ta je ta mai haihuwa na Allah ne, tana tare da shi har abada. Ɓangaren Kausar kuwa ɗaya daga cikin almajiran babanta aka aura mata, gashi bai da mutunci, komi ta yi bata iya ba. Har dukanta yake, haka ta yi haƙuri ta zauna don babanta ya ce ba gidan shi ba in ta kashe aurenta. Wannan shine ƙarshen labarin nan masoya Autar Soyayya YouTube channel, ku kasance tare da mu a littafi na gaba wanda za mu kawo muku mai suna Ɗan Baƙara, littafi wanda ku shirya tsaf domin za ku nishaɗantu, ku wa'azantu, ku fahimtu, sannan kuma ku sha dariya. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu a cikin channel ɗinmu. Sannan akwai littafi mai suna Allah Ya Isa Ban Yafe Ba. Wannan littafi an yi shi ne domin tsantsar ilmantarwa da darasin rayuwa. Shi ma zai sako muku tare da wancan Ɗan Baƙara. Uwa uba kuma tsakanin Domin Ki Ne da Mijinki, shi ma shiri ne wanda zai biyo baya wanda za ku kasance tare da mu, ku kasance ku biyo mu ku ji yanda za ta kaya. Muna godiya sosai. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.